Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 10 cikin majalisinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. A yau 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 53 a cikin wannan sura da muke karanta ta suratul Rum. Da ka haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani, ka fahimtar da mu ayoyi a cikinsa. Kafin nan tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara maka daraja da nisan kwana, Allah ya ji kan magabata, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin ɗan da mamarsa ta je gidansa sai ya ce ta bar masa gidansa, idan ta ƙi kuma zai haɗa ta da hukuma? Ni kuma sai na ce ai hukuma menene ba ta da, ba ita ce da aiki ba, ba ita ce da haƙƙi ba. Ka je ka gaya mata, ka je ka gaya ma masu ne, ka je ka gaya musu ɗin. Sai zai je in bai taɓa, sai ya ce menene, sai ya ce ni kuma sai na ce ai hukuma ba da ka take aiki ba, ka je ka gaya musu ɗin. Sai ya ce in ban fita ba zai fasa min kai. Sai na ce in ma ka zama ajalina, ai kai ne mai nemo mutane su yi min sutura. Sai na ce ni ba zan fita da daddare ba, ya bari sai gari ya waye. To tambaya ta a nan malam ita ce, shin ya a shari'a ya halatta na fita ɗin? Kuma ni ba na so na fita, Allah ya yi fushi da shi. Shi ne nake so malam ya yi masa nasiha akan haka. Na gode malam, Allah ya ƙara wa malam daraja da nisan kwana. Wato wannan mahaifiyar ce take ta turo tambayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. To Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya shirye shi. Wannan sai dai a yi masa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, amma yana cikin hadari ba kaɗan ba. Yana cikin na?
Ce ai ba za a yi saurin hukunci ba sai an haɗa su an ji me ya jawo wannan.
Eh, a'a, wai dai ya faɗa dai a haka, Allah dai ya shirye shi. Ya kamata in zai iya yiwuwa ta zo da ɗan nata, sai a ga yadda za a yi masa wa'azi a sasanta tsakaninsu. Amma dai wato shi sha'anin iyaye, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya fala ta kullahuma uffin, wato ko ka ce kash akan sun ne muka yi ma ba za ka yi ba, ballantana ka kai ya zuwa ga irin wannan abu wanda yake ainihin shine al'uquq, in har ya tabbata haka yi. Dan yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan kaba'ir, uququl walidain, wato a saba ma iyaye da irin wannan saɓani. Allah ya shirye mu baki ɗaya. To ya ce wasu suna sallah sai ka ji suna tahiya kusan a fili, hakan ya dace? A'a, inda duk aka ce a asirta a asirta, ko musamman idan mutum yana sallah a matsayinsa na mamu, tare da shi akwai waɗansu a kusa da shi, daga muryar da zai yi da jiyar da mamun da jiyar da wanda yake kusa da shi, wannan zai fitar da zai sanya shi ya cuɗanya ma ɗan uwansa nasa zikirin da yake yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sahabbai suna nafila a cikin masallaci suna ɗaukaka muryarsu, sai ya ce ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum innakum la tad'una asamma wala ghaiba innakum tad'una sami'an basira. Yace ku saurara ma kawukan ku, wato ku sassauta muryar taku, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda yake baya nan ba ne, kuna kiran wanda yake mai ji ne mai gani. Saboda haka kada mutum, wato komai na shari'an nan ya zo da hikima. Babu hikima Ka rinka ɗaukaka muryarka a inda aka ce ka asirta. Sai dai idan wato galaba numfashin mutum yayi, ko kuma wani lokaci a tasirantuwa da nau'i wato khushu'i a cikin sallah yakan sa ka ga harafi ya fito, ko har mutum ya ɗan faɗi waɗansu ayoyin, za ka ji irin wannan tana faruwa. To idan irin wannan ne ba ya yi ne da nufin cewar ya ɗaukaka murya da shi ba, to babu laifi. Amma in yayi da niyyar ɗaukaka murya, to wannan niyyar da ya yi ba ta da wani ma'ana. Saboda haka wannan abun ba a son sa tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana hatta a sallar nafila. Wannan sabanin liman a inda yake sallah a ɓoye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jiyar da sahabbai aya ko aya ɗaya ko waɗansu ayoyi ahyanan wani lokaci. To babu laifi akan wannan. Wani lokaci kuma kamar yadda Imam Nawawi ya ambata, wannan jiyarwar nau'i biyu ne. Jiyarwar farko wanda yake yi qasdan domin mutane su san surar da yake karanta, domin mutane su san karatu yake ba shiru kawai yayi ba, kuma domin su san surar da ya karanta. Qasdi na biyu shine nufin girmama Allah, tasirin wato khushu'i yakan sa shi har ya furuci da wani ɓangaren ayoyi a cikin karatun nasa. To a cikin wannan idan mutum liman ne babu wannan zai zamanto sunna ne, koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya ce ko ka ji suna tasbihi na sujada ko na ruku'u a bayyane, hakan yana da asali. To kamar yadda muka ambata duk wannan ba shi da asali a idan mutum mamu ne a cikin sallah, sai dai in yana sallarsa shi shi kadai, idan yayi ne ta babin at-ta'zim wato girmama Allah. To sai kuma wannan wanda aka turo salam da fatan kuna lafiya ya ibada, Allah ya karɓi ibadunmu. Ga tambayoyin. To ai tambayoyin nasa da yawa, za a amsa wanda suka yi. Menene hukuncin yin zakka akan shares? Na taɓa yin bayani akan zakka akan shares. Zakka akan wato share ta kamfani da ka mallaka, za ka yi zakkar ne akan abin da yake ake juyawa na dukiyar, banda ɓangaren dukiyar da ya zamanto abin da babu zakka a kansa. Saboda haka sai ka yi lissafi daga bayanin kuɗin wannan kamfanin da kake da shares ɗin, wanne ne, wane ɓangare ne na jarin kamfanin da ya tafi wajen sayan gidaje, a wato ofisoshi da motoci da kayan aiki da sauran abubuwa wanda suke su babu zakka a kansu. To wannan sai ka cire shi ka ga kaso nawa ne a cikin 100. Idan rabi ne na kuɗin, rabi ne kuma kawai ake juyawa kenan, to wannan rabin da ake juyawa shine zaka fitar masa da zakka. Saboda haka share ɗinka sai ta zamanto rabinta ita ce zaka haɗa da abin da aka baka na riba dividend, sai ka haɗa da ƙimar share ɗin, ƙimar a ran da zaka fitar da zakkar. Idan ƙimarta a kowace share ƙimarta ₦10 ce, kuma kana da share 1000, to kaga kana da naira, wato kana da share miliyan kowace 10,000, kana da share miliyan 10. Da ribar da aka baka in ta kai 100,000, ka hada da 100,000 da sauran kuɗaɗe, sai ka fitar musu da zakka. Afwan, za ka ɗauki wato rabin ƙimar, in kana da ƙimar share ɗin miliyan 10, to tun da rabi ne wanda ake juyawa, rabin sai ya zama to miliyan 5, sai ka hada da ribar da aka baka 100,000 da kuɗaɗen da suke hannunka, su za ka fitar ma da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan ya ce tunda farashin share yana hawa yana sauka, idan akwai zakka akan share, akan farashin da aka siya za a fitar da zakka ko farashin kasuwa? Ai na faɗa maka daga farashin ta a ran da za ka fitar da zakkar, domin shine kimarta, domin shine ya shigar da hatta juya ta da aka yi har ta zamanto abin da ta zamanto. A cikin makusanta na jini, suwaye suka cancanci zakka? Duk wanda yake ciyar da shi bai hau kanka ba ya cancanci zakka. Waɗanda ciyar da su ya hau kanka shine matarka ta aure da 'ya'yanka waɗanda suke ba su balaga ba, ƙanana wanda ba su balaga ba, maza da mata, da 'ya'yanka mata waɗanda suke a gidanka ba su tare a gidan mijinsu ba, ko aka sake su suka dawo gidanka, waɗannan 'ya'yan ciyar da su ya hau kanka, don haka ba za ka ba su zakka ba. Haka zalika iyayenka idan sun sufantu da sifar talauci, mahaifi da mahaifiya da kuma matar mahaifi, ita mata su idan shi ma mahaifin ya sufantu da sifar talauci, to.
To matarsa ciyar da ita yana, shi da matarsa ciyar da ita yana kanka, ba za ka ba su zakka ba, domin zakkar ba za ta hau kanka ba sai ka biya musu buƙata, sai ka gama biya musu. Idan a cikin biya musu bukatunsu, kuɗin gidansu, kuɗin abincin da za ka sai musu, kuɗin asibitinsu, da ka tashi duk kabatar da waɗannan dukiyoyin, abin da ya saura bai kai nisabi ba, zakka ta faɗa a kanka. Don waɗannan wajibi ne ka ciyar da su. Don haka babu hikima a ce sai ka ba su zakka, domin zakka ana ba da ita ga wanda yake mabukaci ne. Yayin da suka, kamar ka ba ma kanka ne zakka, dan ba zai yiwu ba ka ba ma kanka zakka, tunda ba za ta samu zakka, ba za ta hau kanka ba sai ka zamanto wato mawadaci. In kuma kace zaka ba ma kanka zakka sai ka zamanto mabukaci, to ta za a ka zamanto mawadaci ko mabukaci a lokaci ɗaya? Haka zalika iyayenka ba za ka ba su zakka ba sai sun zamanto mabukata. To ba za su zamanto mabukata ba bayan kai mawadaci ne. Su mawadata ne da wadatarka. In ka wadatar da su still ka zamanto kai mawadaci ne, to sai ka fitar da zakka. Don haka ba a ba ma iyaye zakka. Wannan shine kaulin jamahir ahlul ilm. To daga cikin yan uwa wanda zaka ba su zakka su ne waɗanda ba wannan ba, kamar ƴaƴanka maza waɗanda suke sun yi aure ko kuma sun balaga, sun fita daga tasarrufinka, sun zamanto independent, sun zamanto ƴan independent. To duk wanda ya zamanto irin wannan zaka ba shi zakka in ya sifantu da sifar talauci. Haka zalika ƴarka wadda take tana gidan mijinta amma suna cikin talauci, mijinta ba shi da shi, zaka iya ba su zakka tunda ciyar da ita bai hau kanka ba, yana kan mijinta. To haka zalika sauran ƴan uwanka in banda waɗannan wanda muka ambata. Saboda haka su ma ƴaƴa ana ba su zakka a cikin wannan hali guda biyu da na ambata. Ɗa namiji wanda yake ya balaga, ya zamanto mai haƙƙin kansa yana kansa, ciyar da shi ba wajibi ba ne akan ubansa. Idan ya sifanci da sifar talauci zaka iya bashi zakka. Ƴarka mace wadda take gidan mijinta, in ta sifantu da sifar talauci saboda mijinta ba shi da wadata, to ita ma zaka iya bata zakka. To sai kuma sauran ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa na jini, shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, ƴan uwan uba, ƴan uwan uwa, duk waɗannan zaka ba su zakka. Hatta miji shi ma matarsa za ta ba shi zakka, yana daga cikin ƴan uwa da ake ba shi zakka, da ake ba su zakka. Mace za ta ba mijinta zakka da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisin Abdullahi bin Mas'ud da matarsa Zainab, matar Abdullahi bin Mas'ud, ta ba shi daga zakkar da ta fitar. Saboda haka wannan ya nuna miji, domin ai shi miji matarsa ba dole ne ta ciyar da shi ba, matarsa ba wajibi ne ta ciyar da shi ba. In ba shi da shi dole, ita kuma tana da shi, nata nata ne, shi zai je ya nemo ya ciyar da ita. Saboda haka in ta tashi fitar da zakka za ta iya bashi. To idan daga baya waɗansu za su iya cewa to me hikimar ta bashi zakkar sannan kuma ya dawo ya ciyar da ita, kaga zakkarta ta dawo kenan. Kuma ka'idar fiqhu shine ma dakhala wa kharaj fa huwa laghun, abin da ya fita ya shiga to ya sashe ne. Sai a ce a'a, wannan da ya fita ya fita a matsayin zakka ne, da ya dawo ya dawo a matsayin nafaka wajiba. Saboda haka za ta ci hani'an mari'an halak malak ɗinta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne baya cin sadaka, da aka ba ma Barira sadaka, aka ana bararraka naman, ya ce wannan naman fa, aka ce sadaka aka ba ma Barira, ya ce to ku kaddamar da shi a gare mu. Sai aka ce ai sadaka ce ya Rasulullah, ya ce hiya laha sadaqa wa lana hadiya, gare ta sadaka ne, mu kuma hadiya ce. Saboda haka wannan yana daga cikin abin fiqh da ake lura da shi, wato a lura da asalin abu da yayin da ya fita in ya sake dawowar, idan sifarsa ta canza yayin da ya dawo, to nan sai ya zamanto halal. Wato kamar dukiyar haram ce, mutum shi akan kansa haramun ce, amma in ya bama wani wannan ta zamanto halal a gare shi. Kudin riba haramun ne ka ci, amma in ka bayar da shi ga wani wanda yake shi ba shi da alaka da wannan, to wannan dukiya ta halatta a gare shi. Yasa aka ce haram la ya ta'adda zimmataini, baya ƙetare, baya zamanto ya hada nauyi sama da ɗaya a kansa. Nauyin yana kan wanda ya ci haram din, amma wani wanda ya samu wannan dukiya ba za ta zamanto haramun a gare shi ba.
Akan kala an ce yara balagaggu da suke ƙarƙashin mutum yana ciyar da su amma sun balaga, su ma za a iya ba su zakka.
Wallahu ta'ala a'lam. Yara balagaggu da suke ƙarƙashin mutum yana ciyar da su kuma sun balaga, su ma za a iya ba su zakka. Za a iya ba su zakka duk da yake yana ciyar da su, ciyarwar da yake musu ta fuskar istihbabi ne, Ba dole ba ne ya ciyar da su. Saboda haka in ya fitar da zakka ya ba su domin ya ce lakum dinukum waliya din, ku tafi na sallame ku, to babu laifi ya musu haka. Zai iya ba su daga cikin zakkarsa tunda ciyar da su bai zamanto wajibi a kansa ba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai to bar dai mu gaggauta din da duk zancen zakka ne. Akwai lokaci ko? To sai Allah ya kai mu gobe sai a cika masa tambayoyin nasa guda huɗu insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, sannan ya sanya a bayan raunin ya sanya ƙarfi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba, sannan ya sanya a bayan wannan ƙarfin ya sanya rauni da furfura. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya so. Wa huwa al-alimul qadir, kuma shi shine wanda yake masani kuma mai iko. Wannan ita ce aya ta huɗu wadda take bayyana ta fara da sunan Allah. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaba. To sai kuma wannan ita ce ta hudun ta ƙarshe, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Wannan tana daga cikin haƙiƙa. Kowanne daga cikin ayoyin nan yana nuni akan kaɗaituwar Allah da ƙudurarsa da iliminsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa, ya bayyana wannan, ya ba da labari akan kansa cewa shine wanda ya halicce ku, ku bani Adam, min ba'fin, daga rauni. Wannan raunin shine raunin asalin halittar ku. Raunin asalin halittar ku shine daga wato ruwa ne, ɗigon mani wanda yake wulakantacce, wanda babu wani alamar rayuwa tare da shi. Sannan ya sanya a bayan raunin, wato ya sanya bayan raunin, wato a kasancewar ku jarirai, raunin ƙarancin shekaru, yarinta ta jariri, ya sanya ƙarfi a bayan wannan. Sannan kuma bayan ƙarfin da ake nufi ƙarfin samartaka da kuma gwarzantaka, lokacin da ya zamanto mutum ya zamanto saurayi har ya kai munzalin cikar ƙarfinsa, lokacin yana shekara 33 zuwa shekara 40, shekara 40 ya kai ainihin cikar ƙarfinsa, ya zamanto gwarzo. To sannan bayan wannan ƙarfin, sannan kuma sai Allah ya sanya rauni, rauni wanda yake tare da furfura, shine raunin da babu wani ƙarfi bayansa sai tafiya, tunda tare da shi akwai furfura. Furfura ɗin nan kuma ita ce mai gargaɗi, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ai mun rayar da ku muddar da za ta sa duk wanda zai wa'astu ya wa'astu, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Mai gargaɗin nan shine furfura. Saboda haka kana ganin kai saurayi ne, gashinka baki kirin, kana matsewa, kana kwalliya, kana tafiya, kana jin karfinka. To daga zarar ka so maganin furfura ta zo maka, to ana yi maka gargaɗi, tafiya fa sai ka so mashi, tafiya ta zo, ballantana ka zamanto furfura ga baki ɗaya. To wato babu wani zancen kuma a ci gaba da rayuwa a nan, tafiya ta zo. To wannan raunin na ƙarshe shine raunin da ƙarfi baya zuwa bayansa. Ba yadda za a yi idan raunin shekaru ya zo maka, raunin girman shekaru ya zo maka, ba yadda za a yi kuma ka sake tsammanin cewa nan gaba ƙarfi zai zo maka. Gaɓoɓinka sun yi rauni, ƙasusuwan sun yi rauni. Da za a yi x-ray a ga ƙashin bayanka, sai a ga ƙashin nan ya ɓantare, can ya ɓantare, can yana yawo, can yana haka za a ga ƙashinka in aka yi maka x-ray. Zuciyar taka da za a duba a yi echo a gani, Sai a ga yadda bugawarta take, bugawarta daban ta wanda yake a har yanzu yana nan a cikin ƙarfinsa. Wato agogo ne wanda Allah ya sanya a cikin jikinka. To kuma wani cikin hikimar Allah, kun ga nan Allah madaukakin sarki sai ya ce ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya so. Kaga nan wajen yana nuna cikakken ikon Allah. Allah yana halittar abin da ya so. Haka ya tsara halittarsa, baka saka canza ba. To wannan yana nuna cancantuwarsa da allanta, cancantuwarsa da abauta masa, domin wannan abu ne, wannan sifa ce wadda babu wanda ya kama da shi a cikinta, babu wanda yake abin da Allah yake ta nan wajen. To sannan ya sifanta kansa da ilimi da ƙudura. Ilimi wanda shine ya sanya shi ya sa jikin ya tafi a inda yake. Kun san har a yanzu duk inda ilimi ya kai na biology ba a san menene dalilin tsufa ba, me yake sa jikin mutum ya tsufa. Akwai theories daban-daban. A Encyclopedia Britannica suna cewa an yi nazariya, an yi tunani daban-daban na malamai, na waɗansu ta fuskar genetics, waɗansu ta fuskar wani abu daban. Kowanne yana ƙoƙarin ya fassara wani ɓangare ne na tsufa, amma babu theory guda ɗaya da ya fassara abin da ya sa ake tsufa gabaki ɗaya. To kaga abin da Allah ya yi har yanzu ilimin bani Adam na shekarun nan da taruwansu, ka duba irin laboratories da ake da su, ka duba irin profesoci da ake da su, har yanzu iliminsa ya kasa gano abin da Allah ya yi. To saboda haka Allah ya cancanci a sifanta shi da ilimi, domin iliminsa ba yadda za a ku iya kiyaye shi, ba yadda za a ku kewaye sani da abin da Allah ya sani. Kuma Allah Maɗaukakin sarki sifantar da kansa da al-qudra, al-qadir, mai iko ne. Ya ikonsa ya farlanta muku wannan, don ba wanda yake son rauni. In a san mutum ne a yi maganin tsufa, a ce kar ka tsufa. Shi yasa za ka ga mutum ya ta shafe-shafe, wai sai furfuran nan dai an ɓoye ta, wai sai girman nan dai an ɓoye shi.
Ba ta ɓoye ba. Ba ta ɓoye ba.
Na Alaramma na sunna ne, na sunna ne. Sanya alhinna yana daga cikin sunna, a sanya lalle ko wani kore. Baki din shine ake saɓani, baki shine ake saɓani. Waɗansu daga cikin sahabbai sun yi, kamar Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib da waɗansu daga cikin tabi'ai sun yi. Waɗansu hadisai kuma sun zo sun kausasa akan yinsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo da mahaifin Sayyidina Abubakar ya ce ghayyiru hadha shay, ku canza wannan furfurar, dan an zo da shi kansa kamar auduga. Yace a canza wannan furfurar, sai ce wajannibuhu sawad, amma kada ku tura shi da baki da yumbu. To shine shi yasa ake sanya lalle ko wani abuja wanda zai tura abin zai tura furfurar. To idan da ɗan adam akwai hanyar da zai hana kansa tsufa, da ya hana kansa tsufa. Amma kasancewar ya gajiya akan hana kansa tsufa, wannan ya nuna Allah madaukakin sarki mai cikakken iko ne, kuma ba wanda Allah ba abin da yake gagararsa. Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Allah wani abu bai kasance, wato bai kasance wani abu ya gagare shi ba a sama ko a ƙasa. Hakika shi masani ne kuma mai iko. To wannan na'am. Amma suna furfura. Eh, to wannan furfurar ai ba ta raunin bace. Ai kaga shi yasa dubi hikimar Alqur'ani, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Bayan ƙarfin sai yasa rauni tare da furfura. Bai ce sai yasa furfura ba, dan za a iya samun furfura ba a samu rauni ba. Shi yasa sai ya ce dubiyan a samu rauni da furfura. In aka samu za a iya samun rauni ba a samu furfura ba. Dan waɗansu sai kaga su sun yi shekarun amma ba furfura ɗin. Tare da cewa ita furfura ba abun gudu ba ne, dan an ce farkon wanda ya ga furfura Sayyidina Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Sai ya ce menene wannan ya Rabbi? Ya ce ma Allah meye wannan? Sai Allah ya ce masa alwaqar, nutsuwa. Nutsuwa, nutsuwa ce. Saboda ba kaga mutum da furfura ba za a gan shi yana abin nan, yana yawo, yana ya sunan wasan nan da ake yi da biliyardo, ko wasan kara ba, ko ya zamanto yayi dokin kara. Kaga mutum da furfura akan dokin kara, kaga sai a ce wataƙila wannan sai an je da shi To sai ya ce ba'san wa shayba, rauni tare da furfura. To wannan ayar Allah madaukakin sarki yana nuna mana wato kaɗaitu, aya ce akan kaɗaituwarsa, don ba wanda yake wannan sai shi. Kuma a cikin wannan ayar, a cikin wannan halitta ta Allah da yanda ya tsara wannan halittar tasa, akwai cikakken ilimi. Don har yanzu an kasa gane abin da ke cikin cell, abin da ke cikin sinadarin jiki wanda yake sanya shi wannan canjin. In ka je za ka karanta abubuwan da ake yi masu yawan gaske, littattafai da dama wanda aka rubuta akan wato akan tsufa, ta yaya tsufa yake zuwa. Amma duk sai dai tunani, gashi kana ganin abin hakikatan amma baka sanya yake faruwa ba. To wannan ya isa ya bama mutum tawalu'u akan cewa bai sani ba, kuma Allah ne ya sani. Kamar ruhi ne, ruhi kuna ganin sa rai, amma ba abin da ka sani a kansa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin jahilcin ɗan adam, kuma abin da zai nuna masa kamalar ilimin Allah da kuma cikakkiyar ƙudurarsa. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. ويومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'a, a ranar da sa'ar alkiyama za ta tashi, yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Kafirai a wannan rana za su yi rantsuwa cewar ba su zauna a rayuwar duniya ba, ko kuma ba su zauna a cikin kaburburansu ba ghayra sa'a, face sa'a guda ɗaya, saboda girmamawarsu ga abin da suka gani na azabar Allah. Wannan ɗaya shine ita ce aya ta uku da take bayyana halin tashin alkiyama wanda wannan sura ta kunsa. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin aw yawma taqumu as-sa'atu yublisu al-mujrimun, ita ce ta farko. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun, sai kuma nan wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Sai kuma a can suratul Jathiya wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun. To wannan ita ce halin tashin alkiyama da sai dai a baka labari daga labarin wanda baya ƙarya, shine Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma labari da wanda ayoyi sun zo akan cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kamar yadda Allah ya faɗi cewa ga yanda halittar mu take, kuma ya tabbata gaskiya ne, babu ko shakka haka muke, haka Allah ya halicce mu. Za mu fara daga rauni, sannan bayan rauni, daga wannan raunin namu ya ba mu ƙarfi, sannan daga wannan ƙarfin ya zare ƙarfin ya mayar da shi rauni tare da furfura. Wannan hakika ce wanda Allah ya faɗa. To haka nan ma wannan wanda Allah ya faɗa hakika ce, haka zai faru. Ranar tashin alkiyama Wato waɗanda suka kafirta za su rantse da Allah cewa ai ba su zauna ba a rayuwar duniya, ko a cikin kabari ba su zauna ba face sa'a guda. Wannan tambayar tana faruwa a farfajiyar ranar tashin alkiyama ne. Allah a filin tashin alkiyama za wato suke rantsuwa akan cewa malabisu ghaira sa'a, wato ba su zauna ba face sa'a guda ɗaya. Farko ma za su ce in labithtum illa ashara, in labithtum illa ashara, ba ku zauna a cikin duniya ba face kwana 10. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Wanda ya fi su a daidai zai ce a'a, ai ba ku zauna ba face kwana ɗaya. Wannan muhawara ce da in an tashi za ta faru ranar tashin alkiyama, don mutane suna tashi sai kuma su tashi su ga jikinsu yanda yake, to sai kuma su soma tunani me ya faru da su ne, me ya faru da su ne. Sun tashi daga bacci ne sai su tuno da rayuwarsu ta duniya. In suka tuno da rayuwarsu ta duniya sai ce to ai rayuwar duniyar gabaki ɗaya kamar sa'a ɗaya muka yi, kamar sa'a ɗaya muke. Kamar yadda Allah ta'ala zai ce za a tambaye su qala kam labithtum fil ardi adada sinin, shekara nawa kuka zauna a ƙasa, a cikin a bayan ƙasa. Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil 'adi. Ai mu ba mu zauna ba sai wuni ɗaya ko sashen wuni, ku tambayi waɗanda suke su ne masu lissafi, mala'iku da suke lissafi. Qala in labithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Sai mala'ika ya ce musu ba ku zauna ba face qalilan. To wannan a cikin wutar jahannama ne hiwar tsakaninsu da Maliku mai gadin wutar jahannama. To a farfaji wannan kuma a farfajiyar tashin alkiyama ne. A farfajiyar tashin alkiyama za su rantse cewa ba su, wato kafirai sai su rantse cewa ba su zauna a cikin duniya ba face sa'a guda. Koyaushe idan ina yawan ba ku labarin wanda ya bacci ɗin nan na minti 15, wanda Allah ya ji kan ran Alhaji Bashir Tofa, Allah ya gafarta masa, ya san mutumin shine yake bani labarin wannan kissa. Abokinsu ne wanda ɗan sharholiya ne, baya ba ruwansa da addini, ba ruwansa da harkar Allah. Wata ran sai bacci baccin rana wajen ƙarfe 3, minti 15 yayi. A baccin nan sai ya mafarki an yi tashin alkiyama, an yi hisabi, an yi hukunci a kansa, an zartar masa da shekara 100 a cikin wutar jahannama. Kuma a cikin minti 15 ɗin nan sai da ya ji ya yi shekara 100 a cikin wutar jahannama. Sannan ya farka. Da ya farka sai ya zautu, hankalinsa ya rabu da shi. Sai da ya wata 6 sannan hankalinsa ya dawo. Da ya dawo, wannan shine da sanadiyar shiriyarsa. Sanadiyar shiriyarsa kenan. Saboda haka wato zaman da ake yi a cikin kabari da rayuwar duniyar gabaki ɗaya, in aka tashi ranar alkiyama sai ka ji kamar wuni ɗaya aka yi. Sa'a a nan ba wai ana nufin awa ɗaya a cikin awa 24 ba. Sa'a ma'anarta mafi ƙarancin muddar zamani wadda ake yi, wadda bata kai rana ɗaya ba, bata kai yini ɗaya ba. Shine wanda fassarar ta zo a suratul mu'minun. A malabith kamar in qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yawm, wuni ɗaya ko sashen wuni. To haka tashin alkiyama zai kasance da zaman da mutum yayi a kabari. Ka duba shekarun da za a yi a cikin kabari, ka duba waɗanda suka gabace mu shekarun da suka yi, aruruwa dubunnai, amma kafirai in suka tashi haka za su ce. Allah ta'ala ya ce a kazalika kanu yufakun, kamar haka ake kawar da su daga gaskiya, kamar yadda suka gasa gane cewa wannan tashin alkiyama ne, to kamar haka ake kawar da su daga gane gaskiya a nan rayuwar duniya. Saboda a rayuwar duniya sun rayu akan kaucewa daga gaskiya, idan suka tashi ranar tashin alkiyamar ba za su gane cewa tashin alkiyama ba. Saboda haka ne a nan Aka ce wannan kamar yadda al-Imam Ibn Ashur yake faɗa, a cikin wannan akwai ladabi mai girma ga musulmi akan cewa su wato su nisanci miyagun al'adu da miyagun ɗabi'u da manya-manyan zunubai a rayuwar duniya, saboda jin tsoron kar ya zamanto waɗannan sun zamanto musu ɗabi'a da hali a tashe su akai. Kaga ai Allah ce kazalika kanu yufakun, haka suka kasance ana kawar da su daga gaskiya, sun rayu akan kaucewa daga gaskiya, to akan haka za su tashi har ranar alkiyama ma. Sun ga tsawon lokacin amma sun kasa gane cewa wannan ranar tashin alkiyama ne. Shi yasa ya zo a cikin hadisi cewa mutum wato man asha ala shay'in mata alaihi, wanda ya rayu akan abu zai mutu akai. Wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi insha Allah, wanda duk ya mutu akan abu haka za a tashe shi insha Allah. Saboda haka ladabtarwa ake yi da mu, musaba da karɓan gaskiya, musaba da kyawawan halaye, mu guji ɗabi'antuwa da miyagun halaye da miyagun ɗabi'u da miyagun wato da manya-manyan zunubai, kar su zamanto mana ɗabi'a, su zamanto sun yi istisabunmu, mun tafi tare da su har cikin kabari. Duk abin da ka tafi shi cikin kabari da shi zaka tashi ranar alkiyama. Shi yasa mutum ka saba da kyawawa. Kun ga yanzu daga harshe zaka ji ana sakin baki da maganganu na la'ana saboda tasirantuwa da irin uslubin zance na ƙasashen kafirai, musamman kuma gaba a cikin ƙasashen kafiran nan ƙasar Amerika. Saboda su la'ana da tsinuwa abu ne mai sauƙi. Idan wani abu ya faru mutum sai ka ji yayi babbar ashariya, ashariyar da ba ma zai ba ma in ma ana so a faɗa ba a rubuta ta, wayan aka tashi rubuta ta sai a sanya stars, wato kalma ce ba a bar faɗa ba, ba a bar a rubuta ba. Su kansu suna kyamar wannan kalmar, amma ta zamanto musu ɗabi'a, kuma wai mu ita ce muke koya, muke ado da ita, muke ɗauka shine burgewa, shine wanda ya haka ya zama gayu, shine wanda ƴan mata suke so, in bai haka ba ƴan mata ba za su so shi ba. Ita ma budurwa in ba ta yi irin haka ba za a ce ki dahuma ce, ba za ta samu gayu ba. To kun gani idan mutum ya saba da irin waɗannan, to haka shi ma zai zamanto tashin alkiyama yana sahunsu. Allah ka kiyashe mu. Allah ta'ala ya ce wa qala allazina utul ilma wal iman, waɗanda aka ba su ilimi da imani su kuma suka ce laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, ai kun zauna ne a cikin littafin Allah, wato a cikin hukuncin Allah da saninsa ya zuwa ga ranar tashin alkiyama. Laqad labithtum, haqiqa ai kun rayu ne a cikin littafin Allah ila yawmil ba'th, ya zuwa ga ranar tashi. Fa hadha yawmul ba'th, to wannan ita ce ranar tashi wadda kuka rinka inkarinta, walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance ba kwa sani, ba ku kasance kun kasance ba kwa yin sani, wato ba kwa neman sanin abin da zai sa ku gane cewa wannan ita ce ranar tashin alkiyama. To Allah ya ce waɗanda aka ba su ilimi kuma aka ba su imani, an haɗa biyun tare da cewar imani yana wadatarwa daga ilimi, amma dan a nuna kan cewa ilimin su ya musu amfani sai ya ce waɗanda aka ba su ilimi da imani, domin za a iya ba mu mutum ilimi a hana shi imani, amma in dai an ba mu mutum imani to an ba shi ilimi. To sai aka nuna kan cewa waɗannan waɗanda ilimin su ya amfane su ne, wanda suka san imani kuma suka yi imani da shi, domin ilimi yana gabatuwar imani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wato ilimin ka san shi, ka san tauhidi, cewa ka sani wannan sanin ya kai ka zuwa ga tabbatar da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To Allah ya sifanta su da wannan sifar saboda a ranar tashin alkiyama ya karrama su, ya ce ai su ne bayan ilimin da Allah ya ba su kuma Allah ya ba su imani. Shi yasa a can suratul Qasas Qarun ya ce qala alladhina utul ilma waylakum thawabullah, ba a ce suna da imani ba. Qaruna babban kafirin Fir'auna, mutanansa fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hawzin azim wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Can sai Allah ya ce wa qala alladhina utul ilm, waɗanda aka ba su sani, wato a cikin rayuwar duniya kenan Amma a lahira, saboda Allah yana so ya bayyana mizarsu, sai aka gwama imani tare da sanin da Allah ya ba su. Wato sai suka ce wannan ita ce ranar tashin alkiyama. To sai suka ce kun rayu ne har zuwa ga ranar tashin alkiyama, wanda ya nuna muminai idan aka tashin alkiyama, daga sun tashi daga cikin kabari, maimakon rudewa, maimakon rudu, za su gane cewa wannan ita ce ranar tashin alkiyama. Kuma wannan yana daga cikin tasirin amincin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba su ne, domin Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babban razani ba zai sa su bakin ciki ba. Wa tatalaqahumul mala'ika hadha yawmukumul ladhi kuntum tu'adun. Mala'iku ne za su tarbe su, su ce to wannan ita ce faranar da aka kasance ana alkawarta muku. To kaga mala'iku da suka gaya musu wannan, wannan sai yasa suna sane akan cewa wannan ita ce ranar tashin alkiyama. To sannan da suka fuskanci kafirai da suka rude, domin ana ta muhawara ne, ana cewa me yake faruwa, suka ce to wannan ita ce ranar tashin alkiyama, amma ku kun kasance ba kwa sani, ma'ana wato ba ku ɗauki tafarkin da za ku sani ba. A cikin wannan ta'abiri da korewar ilimi da kuma abin da ake nufi da korewar ilimin shine ba ku kasance kuna masu himmatuwa da neman ilimi ba. To wannan ya nuna kan cewar duk wanda ya bijar da kansa ya himmatu akan neman ilimi, to shine zai samu. Kaga da Allah ya kore musu ilimi, ai ya zarge su ne akan rashin damuwa da sanin ilimin, tunda in abin da yake sanyawa a ji a san ilimin shine sauraro, to ba su kasance suna sauraro na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To Allah madaukakin sarki ya ce musu wannan abin da ya same ku ya kasance ne saboda gaskatawarku da manzanni da littattafai, wanda yake shine wanda zai baku ilimi. Don haka ya bayyana akan cewa inkarin da kuke yi na tashin alkiyama wato ƙarya ne, ɓatacce ne, kuma ɓarna ce, ɓarna ce a gare ku. To ka gani wani yana ɗaya daga cikin at-taswirul fanni li yawmil qiyama, suranta maka ranar tashin alkiyama kamar majigi, kamar majigi ake yi, ka gani gashi nan tashin alkiyama, a alkiyamar za ta tashi, gashi har ta tashi, gashi nan har suna faɗa, tunda kaga Allah ya kawo da sigar mazi, wa qala alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi suka ce, wato har ma sun faɗa. To sannan Allah ta'ala ya ce fa yawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum. To a wannan rana waɗanda suka kafir, waɗanda suka yi shirka, shine su ne aka ambace su da sunan waɗanda suka yi zalunci, saboda kamar yadda koyaushe muke nanatawa, ita shirka ita ce zalunci wanda yake mafi girma. To waɗanda a wannan rana waɗanda suka yi shirka, uzurinsu, hanzarinsu ba zai amfane su ba, domin lokacinsa ya wuce. Sai ai mana hanzari, mun tuba, ai mana hanzari, ai ba mu gane ba. Duk wani hanzari da za su kawo, duk wani uzuri da za su kawo, ba zai amfane su ba. A nan ne duniya uzuri yake amfani, kafin mutum ya kai gargara. A nan ne duniya uzuri yake amfani, amma daga zarar mutum ya mutu babu sauran hanzari. Wala hum yusta'tabun, kuma su ba za a neme su da su koma su je su abin da zai yarda da Allah ba. Ba za a ce bari a baku dama koma domin a sake gwada ku, watakila ku yi abin da Allah zai yarda da ku. Babu zancen receipt, babu zancen a baka dama. Ka san in mutum ya faɗi jarabawa a da kafin tsarin yanzu na jami'a yanzu, a da mu lokacin namu karatun akwai receipt, in an yi receipt akwai repeat. Yanzu sai carry over da spill over ko. To a da akwai receipt, a sake baka dama ka zauna ka sake zana jarabawa, in ka sake faɗuwa sai a sanya ka ka maimaita ajin. To ka gani ana ba da wannan dama din ne dan a gani ko in kai zaka ci, zaka samu najahi. To a wajen Allah ranar tashin alkiyama babu neman al'utba. Al'utba shine dama da za a baka ka nemi yardar Allah, ka samu abin da Allah zai yarda da kai. To ba za a ba su wannan damar ba. To wannan shine ƙarshen wa'azin da ke cikin wannan sura. To sai kuma Allah madaukakin sarki ya koma ya zuwa ga kirari ga alqur'ani, ya koma ga kirari ga alqur'ani. Allah ya ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Haqiqa wallahi mun sanya ma mutane a cikin wannan alqur'anin dukkan nau'in misali.
Wato dukkan nau'i na misali da zai nuni akan tauhidi da cikar sifofin Allah da gaskiyar manzannin Allah da gaskiyar tashin alkiyama, to wannan Allah ya riga ya gama sanya ma mutane su. Kun ga wannan ayar irinta da yawa a cikin Alkur'ani. Walaqad sarraf Allah madaukakin sarki ya ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal.
كان
A cikin suratul Isra ko walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharu an-nasi illa kufura.
ba cikin surat.
Allah nan can Allah ya ce sarrafna, wato ya jujjuya, wato misali iri-iri. Daga ciki akwai misalin da yake akan kawukanku, kamar yadda Allah ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'fin. Kaga misali ne akan kawukanku, ya sanya misali akan halittar sama da ƙasa, ya sanya misali akan saukar da ruwa da fitar da tsirrai da yanda kuma Allah yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Nau'in misalai daban-daban Allah ya yi makan, wato Allah ya yi kirari ga Alƙur'ani cewa ya sanya dukkan nau'in misali, wato ma'ana ba abin da zaka nema da zai sanya ka kai imani da Allah wanda Allah bai riga ya sanya shi a cikin Alƙur'anin nan ba. Sai Allah ta'ala ya ce wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun. Amma wallahi idan ka zo musu da aya, da waɗanda suka kafirta wallahi za su ce ku ba ku kasance waɗansu ba face wato maɓarnata masu ƙaryace-ƙaryace. Al-mubtil wato mai ƙaryatawa wanda ƙaryarsa take kai shi zuwa ga barna. Wato da Allah wa Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi da zaka zo musu da aya, wato kowace aya ce wadda take nuni akan waɗanda abubuwan da aka ambata na waɗannan misalan, to ba maimakon su yadda, maimakon ta amfane su, domin Allah ya sanya ta ne li ajalihim, Allah ɗin nan li ajalihim, domin su, to ga abin da za su faɗa sai su ce in antum illa mubtilun. Wannan ayar ta ƙunshi girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ai da suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za su yi in anta illa mubtil, haka za su fuskance shi da maganar. To amma Allah da ya tashi hikayar maganarsa sai ce in antum, duk da ba haka za su faɗa ba, ba su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma shi Allah sai ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da zamirul jam'i, ku ba waɗansu ba ne face al-mubtilun. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan ai ma'ana suna faɗan haka wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai su suke nufi da kan cewa wato su mabarnta ne. Wannan kuma yana daga cikin qalbul haqa'iq, waɗanda suke ainihin su ne masu barna suke ce ma masu gawo gyara ai wai su ne masu barna. Kamar yadda in aka ce musu ne la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, kada ku yi barna a bayan ƙasa, sai su ce ai mu gyara muke kawowa. To Allah madaukakin sarki ya ce kadhalika yaqba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Kamar haka Allah madaukakin sarki yake yimkewa akan zukatan waɗanda yake ba sa sani. Ai wato abin da ake nufi da yimkewa at-tab'u, wato shine a mayar da zuciyar ta zamanto ba za ta karɓi fahimtar al'amura ba. Wannan shine al-khatm, al'amuran addini ba za ta iya fahimtar su ba. Kamar yanda wato in ayar ta zo bayan Allah ya yi kirari akan cewar ya saukar da aya da misalai da suka isa matuƙa, amma ga abin da waɗanda suka kafirta suke faɗa, to Allah ya ce to sai kai mamaki ta yaya aka yi suka kasa gane wannan ayar. To kamar yanda Allah ya juyar da zuciyarsu akan wato rashin gane wannan ayar, to haka nan Allah yake yimke zukatan waɗanda suke ba sa sani, waɗanda suke sun ki ɗaukan tafarkin sani, sun ki fuskantar ilimi. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake sanya zuciyarsu ba za ta iya fahimtar haƙa'iq na addini ba, ba za su iya fahimta ba. Saboda me? Saboda sun ki ɗaukan tafarkin sanin. Tafarkin sanin shine sauraron wato a ayoyin da manzanni suka zo da shi, da sauraron littafin Allah. Wanda ya bujire daga littafin Allah to shine wanda Allah zai sa zuciyarsa ba za ta iya buɗuwa ba ya zuwa ga fahimtar abubuwan al'amuran addini, abubuwan aƙida, abubuwan da za su sanya shi ya gaskata da Allah da ranar lahira, saboda bai ɗauki sabubban da za su bashi wato wannan ilimin ba. Shi yasa a Shehu Abdullahi ya fassara alladhina la ya'lamun Da alladina la yatlubuna al-ilm, waɗanda ba sa neman ilimi. Wato kamar haka Allah yake wato yimke zuciyarsu. Kun ga wannan narko ne akan waɗanda ba sa wato suka bijire ga barin neman ilimin addini. Wanda ya bijire ga barin neman ilimin addini, to ana ji masa tsoron cewar Allah zai rufe zuciyarsa, ya kasa fahimta, ya kasa fahimtar imani, ya kasa fahimtar ayyuka na gargari. Amma yayin da mutum ya zo ya ɗauki tafarkin neman sanin addini, da gaske nema yake ya san ayoyin Allah wanda Allah ya buga ya sanya a cikin Alkur'ani na dukkan nau'i na misali, na misalai da Allah ya kawo, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe zuciyarsa. Buɗe zuciya shine akasin yimƙe zuciya. Al-khatim wato shine hatimi. Da idan mutum zai aika, idan mutum ya sanya wato sako a cikin jaka, in aka sa sai a ɗaure a yi hatimi, yadda in dai har an buɗe jakar hatimin zai, wato hatimin zai tsinke, za a gane hatimin zai tsinke. Saboda haka abu ne wanda aka kyautata ɗaure shi yadda ba wani abu zai shiga ko ba wani abu da zai fito. To wannan misali ne na yanda wato zukatan waɗanda suka ƙi neman sanin addini suke kasancewa ta kan cewa babu yanda haske zai shiga cikin zuciyar, kuma babu wani haske da zai fito daga cikin zuciyar nan, ba za su taɓa furuci da hikima ba. To sai Allah ta'ala ya ƙare surar da wannan ayar, ya ce fasbir, dan haka kai haƙuri. Wato bayan wannan bayani cewa ga yadda Alƙur'ani yake, kuma ga yadda za ka fuskanci waɗanda ba su yadda da Alƙur'ani ba, haka za su rinka ce muku kan cewa ku maɓarnata ne, ku masu ƙaryace-ƙaryace ne, to kar ka damu da wannan, kai dai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri har sai wato nasara Allah ta zo, har sai wato a halakar da waɗanda suke masu ƙaryata Allah da manzanninsa ta zo. Inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Gaskiya a nan bi ma'ana sabit, matabbatacce ne, wato labudda sai an yi injazinsa. Shi yasa daga cikin sifar da daga cikin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wajen yaban Allah, kamar yadda yake yi a cikin zikirinsa in ya hau dutsen Safa a lokacin hajji ko umra, in ya ce sai ya ce la ilaha illallah wahda sadaqa wa'da, babu abun bauta da gaskiya shi shi kadai, ya gaskata alƙawarinsa, ya gaskata alƙawarinsa. To Allah yana da iko ya zamanto alƙawarin nasa bai tabbata ba a rayuwar annabi. In Allah ya so sai ya zamanto ba zai tabbata ba sai bayan annabin ya tafi, kamar yadda Allah ya tare da waɗansu annabawa. Akwai annabawan da suka zo wanda ba wanda ya bi su sai mutum ɗaya, sai mutum biyu, kamar ashabul ukhdud, mabiya annabawa ne, gabaki ɗaya halakar da su aka yi, ba su ga halakar da abokan gabansu ba, amma su aka halakar da su. In Allah ya so sai ya yi wannan, amma cikin rahamarsa Allah ya ganar da manzansa sallallahu alaihi wasallam da muminai da aka azabtar da su, ya nuna musu gaskiyar cika alkawarinsa tun daga yaƙin Badar har zuwa lokacin fatahu Makka, har aka ga kuma bayan fatahu Makka mutane suna shiga cikin addinin Allah afwaja, jama'a jama'a. Allah ya daɗaɗa, ya farlanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. To wannan sura a Makka ce, saboda haka a lokacin nan Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, ya ce inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kada waɗanda ba sa yaƙini, ba sa gaskatawa da tashin alƙiyama, ba sa gaskatawa, suna sansancewa da ayoyin Allah, kada su girgiza ka, wato kada su sanya ka ka girgiza har ka kasa yin haƙuri. Wato ka tsaya mai haƙuri, kana mai dagewa akan haƙurin. Kada waɗanda su ba su da yaƙini da irin uslubin maganarsu, da irin izgilinsu, da irin hanyoyin da suke ɗauka na rusa gaskiya, kada su girgiza ka. Wato zuciyarka ta tsaya ƙyam, ka tsaya da ɗaurarren zuciya akan cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, bai taɓa jin tsoro ba, bai taɓa istighfafi ba, ba taɓa wasa da hankalinsa ba. Haka ya dage akan wannan. To kuma a cikin wannan darasi ne a gare mu, mu mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dage akan haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin saɓan Allah, haƙuri akan dukkan abin da zai zo mana na abin da Allah ya kaddara mana. Kada waɗanda yake ba su da yaƙini akan addini Su girgiza mu, ya zamanto mu soma shakka akan sha'anin Allah, mu soma shakka akan tabbatar alkawarin Allah. Wato abubuwan da suke alladhina la yuqinun su ne waɗanda abubuwa da suke sa a yaƙini su baya sa su yaƙini. Ma'ana waɗanda suke mukabara, waɗanda sun ga gaskiya wanda kowa idan ya ganta zai sallama ya yaƙini ya ce a wannan gaskiya ne. To su kuma sai ce ina gaskiyar a nan, wace gaskiya? Saboda girman kai da nuna isa da kuma shaidanci, tsabar tsageranci ga Allah, tsabar yi ma Allah tsageranci, su ne Allah ya sifanta su a nan. To su ne waɗanda suke su ƙoƙari suke yi masu imani su jijjiga imaninsu, su girgiza imaninsu, kar su sanya su su tabbata. Shine al-istighfaf wanda Fir'auna yake ma mutane, fastakhaffa qaumahu fa ata'u, sai yayi wasa da hankalin mutanensa, ya girgiza tunaninsu suka bi shi. Yana cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, ni ne nafi ko wannan wanda yake wulakantacce ba ma ya iya bayani. Wai Annabi Musa kenan, ba ma ya iya bayani saboda abin da yake da shi na nauyi akan harshensa. Yana kwatanta kansa da Annabi Musa ya nuna ya fi shi. Da wannan yayi amfani, yayi wasa da hankalin mutanensa, ya girgiza tunaninsu har suka zo suka bi shi. To Allah ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya bari waɗanda ba su da yaƙini wato su girgiza shi ga barin dagewa da yin haƙuri wajen sauraron saukar alƙawarin Allah, domin alƙawarin Allah gaskiya ne la mahala. Allah ka sanya mu a cikin wanda suke gaskata alƙawarinsa. Allah kuma ka kai mana injazin abin da ka alƙawarta mana tun a nan duniya da kuma yawma yaqumul ashhad. Wannan shine ƙarshen suratul Rum, sai kuma Allah ya kai mu gobe mu tashi suratul Luqman bi idnillahi ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.